Kai ne mai sona, mai sona, mai sona ne. Kai ne mai jana mai je mai sona ne. Kai ne masoyi mai sanyi na raina. Kai ne annuri mai haskaka zuciya. Kai ne mai sona, mai sona, mai sona.
Wato na yi tunani, na yi nazari, na saurari duk bayanin da aka yi. Amma ke ce Ummul aba'isin duk wannan matsalar. Sannan kuma ku ku sani, ku kuma abokaina ne. Kuma ni a wannan ofis ɗin babu wani sama da ni. Duk wanda ke ofis ɗin nan a ƙasa ƙarƙashina yake. Amma ban da niyyar cin mutuncin wani. Abin da nake so ku gane, na ajiye maganar ofis a ƙasa a matsayin kuna abokaina, ke kuma matata ce. To ina son duka abin da za mu yi, za mu yi shi a bisa adalci. Ina son ki warware min wannan matsalar, menene ummul aba'isin da yasa kika aikata wannan abu?
Kafin mu taho daga gida, ka min alƙawari. Ka min alƙawari tun daga gida kafin fito za ka yi min adalci.
Abin da ya sa ban bar wani ya zo ya yi wannan kes ɗin ba saboda ya shafi mutunci na, domin ke matata ne, ku kuma abokaina ne. Dan saboda ina son yi adalcin ya sa ni na ɗauki kes ɗin a hannuna. Saboda ya taɓa mutunci na. Ke matata ne, su kuma abokaina ne.
Ka yi min alƙawari a nan ma za ka yi min adalci. Ka yi alƙawarin za ka min adalci?
Na yi.
Abin da ya faru tun daga ran da kuka fara zuwa neman aure na da kai da Ɗan Asabe, gaskiya shi nake so.
Ke? Shi wa?
Ɗan Asabe.
To ina miki alƙawarin adalci, ya kamata wannan kalmar ta fito a bakinki?
Ranka ya daɗe, a bi a hankali, kar a ɗauka zafi.
Ashe kai dama maci amana ne? Ina kallon cewa na ɗauke ka amini na, ba wani abu nake yi, babu abin da nake yi face sai da kai a ciki.
Ranka ya daɗe. A dan ka duba magana ta tun da farko, ta ce ko lokacin da kuna zuwa neman aure shi ne tana so, amma kai ne Allah ya yi da kai.
Oh, kai lauya ne kenan.
Ba magana lauya ne ba.
To ai wannan maganar da kake ka nuna min cewa ka san komai kenan.
A'a.
A'a, dakata. Bari in gaya ma, duk da dai kai gwari ne, amma na san ka san abubuwan da suke tabbatar da aure. Na farko, abu guda huɗu suke tabbatar da aure. Farko sadaki, waliyai, siga, sai shaidu. Su suke tabbatar da aure. A cikin abu guda huɗun nan, ka tambaye ta akwai wanda aka yi da sunan shi aka ko da sunana.
Da sunan ka ne, amma ranka ya daɗe, yadda kana zare ido haka, ka yi alkawari za a yi adalci. To ba ma shi da yana magana shi, ni me ya kawo ni nan ofis ɗin magana? Shi ma ba ka yi mashi adalci ba, bare ni da una kana zare ido, ka ce za a yi adalci, shi da ba ka yi, matan ka ma ba ka yi adalci ba, to me za a yi adalci a ciki?
Kai, tsaya da Allah.
To.
Wannan abin da nake yi shine adalci.
To.
Na lura kai ka san komai a cikin wannan al'amarin.
Ni?
Eh.
Ban sani komai ba.
Baka sani ba kake cewa ba zan yi adalci ba?
A'a, kana zare ido, wanda zai adalci na magana zare ido a ciki.
A'a.
To.
In zan yi adalci, in an ɓata mani ba zan nuna ba? Kai ina ruwanka, me naka a ciki?
Ba komin na.
Ina za ka je?
Zan wuce.
Wallahi ɗan gwari. Dawo ka zanna.
To, ka ce ba ruwa na, zan zo nan ji zagi ga zare ido ga wani magana. Bai taɓa ni ba, ba zan tafi gida ba.
Waye baka izinin ka tafi?
Haba.
Waye baka izinin ka tafi?
Ka ce ba ruwa na ciki, a bar magana. Ku yi magana ka da matanka ne da wannan dan uwanka. Ko ni kuma abokin ka ne ko?
Aha, ka zo inda nake so, tunda ka ce kai abokina ne. Ka san sirri na, ka san sirrin shi.
Ba yanda za a yi a ce wannan abun an kulla shi kai baka sani ba.
Da Asabe, bala lokaci da kana magana da matan shi, ka ga mani.
Ɗan gwari, ni na taɓa gaya maka cewa muna magana da ita?
Gashi ya faɗa.
Wane? Shi. Kai ni na gaya maka cewa muna magana da ita?
In bai gani ba zai kawo ka nan.
Alhaji, tsakanina da matanka sai dai Allah ya raba mu. Allah ya isa. Tsakanina da Ladiyo sai dai Allah ya isa. Zumunci ne shi ya zama yan uwa, amma ki zo na rana tsaka za ki zo ki raba tsakanina da Ladiyo.
Dan Asabe, wannan ihu bayan hari kake yi. Wannan ba za ta fidda kai a wurina ba. Saboda tun da aka ɗauko maganar nan ba inda ka riƙa ta ce kace ƙarya take yi.
Ai gashi na faɗa yanzu, ai ba da bakin shi ya ɗaure gare shi. Allah ya isa Ladiyo ta masa. Ta masa.
Dakata mai gida. Ni yanzu ma Ni yanzu ma an zo wurin da za a raba gardama komai ya wuce.
A zaune ma nake ai.
Allah ya isa. Allah ya saka ni ke da Ladiyo.
Dakata mai gida. Na samu mafita.
Wace irin mafita bayan kin kutsa mutane a cikin bala'i?
Kai haƙuri, ka yafe mu. Kai faɗa Asabe, ka yafe mu. Ba buri na ba ne ya raba muku zumunci, na samu mafita. Kai haƙuri, ka yafe mu. Kai haƙuri, ka yafe mu. Ɗan Asabe, kai ma kai haƙuri, ka yafe mu. Ba burina ba ne in raba zumuncinku. Wallahi mai gida, yanzu dukanku na haƙura da ku. Wallahi na haƙura da ku. Ku ci gaba da zumuncinku. Ni yanzu, wallahi, tsakanina da Allah, ɗan gwari nake so.
Faɗa. Kai ta harara na. Tun ɗazu ana zaton wuta a masaka, a makera, sai ga ta a masaka.
A'a, ai ya mana.
To me za ka
Dama ai na ce shi akwai, shi ya san komai. Wannan abin shiryo shi kuka ke da shi.
Ai yanzu kawai sai to kai sai ku sasanta ka bashi abin da ya kashe.
Amma dai ka san dai ko shi ɗin yana tsoron mace, yaushe nan ya ka?
To ku kuka sani, tsakaninku ne.
Dan kai daɗe.
Ina zuwa.
Ka je da matanka gida, ka yi bincike ko akwai aljanu sai an jima.
Me zai bincika? Allah tukuna. Me zai je bincika? Ai bincike ta ƙare.
Ranka ya daɗe. Ya da Asabe. Duk ku saurara. Da kai ɗan gwari da kai ɗan Asabe da ke. Abin da nake so ki sani guda ɗaya. Na farko dai, ɗan Asabe abokina ne, baki san shi ba sai sanadiyya ta. Ɗan gwari abokina ne, baki san shi ba sai sanadiyya na. Su ma ba wanda ya san ki sai sanadiyya ta. Saboda haka ku sani daga ku har ita duk zan sa a kulle ku yanzu, saboda na lura shaidancin naku ya wuce duk tunanina. Duk yanda na so in yi adalci akan abun ba zai yiwu ba. Akwai wani abu na daban.
Kai ya alkawari.
Kuma ya asirin ku ne tonu.
Ni da Allah ya taimake ni.
Saboda addu'a da nake yi ina da zuciya ɗaya da ku ya sa har Allah ya tona asirin kuka zo yanzu abin ya buɗe a nan wurin.
Alhaji.
Godiyan na ɗaya ta Allah da Allah ya sa ba wani ne yake kes ɗin ba da an gama zuwa da mutunci.
Alhaji, ni Allah ya wanke ni soso da sabulu.
A'a.
Ai ba wani wankewa da kai.
Da Allah ina zuwa. Wannan magana na rantse da Allah ban san inda ya fito zai zo nan ba. Amma magana ɗaya ne zan yi. Wannan magana ba ma na ofis ba ne. A koma yi shi a zaune a wuri da a haɗa manya da manya da manya a yi magana, ko ba haka ba?
Kai ɗan gwari.
Wannan mata Allah akwai aljanu a jikin shi.
A'a, ka gaya mashi gaskiya.
Kai daɗe. Ba magana kulle ne ba, ka kulle da matanka nan a kulle bai ba. Wannan magana yi bincike, akwai inda ya kamata mu zauna.
Idan matana ta yi laifi sai a ce ba za a hukunta ta ba?
Ka yi hukunci. Amma a yi magana da manya. A tambaya iyayenta, wannan mata ba shi da aljanu.
Ɗan gwari.
A gaban mijinka ka ce ga wanda kana so.
A'a, tsaya.
Na ji.
Kai dai ka gaya ma Alhaji gaskiya, gaya mai abin da ke tsakaninku da ita, gaya abin da kawai ka sani.
Kai ya san ko me tsakaninka da ita. Amma ni yau ne ta faɗa.
Allah ya wanke ni da soso.
To ya nan mata ta ce zai yi raba gardama da kai da miji.
Gaya mashi, Alhaji zai gaya maka.
Alhaji
zai gaya mai, na lallashe shi zai gaya maka.
Dole yi magana.
Ka gaya.
A ji a sama liman da ya daure aure. Dama an ce a jan aure ya sama matsala na koma wuri wannan dilali aure da na da shi san kiran aure da wannan.
Duk wannan tsalle-tsalle ba zai
Kaga kai ɗan gwari tsaya. Duk wannan maganan ka bata, na lura kawai mafi sauƙi a wurina yanzu. Rashin ba a riga an kulle ku bisa kuke wannan magana.
Shikenan, sai an jima ku ni Allah ya
Kai, duk wanda ya tashi na sai an kira shi kafin kulle mishi.
Kai ka tashi. Da ba kai bayani ka ce kai ka tashi.
Kai, Ismail, zo ka samun wayannan asal ɗin maza, ka samun wannan asal ɗin mata.
Alhaji.
Alhaji, ba wani magana.
Allah, magana ɗaya. Idan ya san wannan magana akwai aljanu. Akwai malam alkasi, a kira shi na cire aljanu, don Allah ku taimake mu.
Wannan ba aljanu ba ne.
Wannan Allah ya tsine miki albarka.
mace ne. Ke Allah ya sani.
Ke shedan ne, shedan mai na jin tsoron ki.
Masoyan mu, ku yi subscribing kuma ku danna mana ƙararrawa domin ci gaba da kallon daɗaɗɗen shirye-shiryen mu na Gambiza TV.